Barka da zuwa Fa'ida ta Kowa. Danna subscribe wato rijista, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirin. Mun gode. To, assalamu alaikum masu dakon mu a daidai wannan lokaci. Ga mu mun dawo domin za mu ɗora a inda muka tsaya a shirinmu na Ina Mafita. Don haka masu sauraron mu, sai ku biyo mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, ka ji dai ɗan shimfiɗa da na yi bayani a kai, saboda haka mun yi shimfiɗa wancan satin na yadda zaurawan sukan tsinci kansu, to za mu ɗora a yau.
To, kamar yadda mai gabatarwa ta faɗa, satin da ya gabata mun yi shimfiɗa a kan mecece ma bazawara kuma me yake kawo zawarci. Daga ciki, domin mu ba da shirinmu mu ba shi hadafi, sai muka ce zawarawa kala biyu ne, amma shirinmu zai ebi kala uku. Muka ce akwai bazawara wacce sababin sakin auren yake bambanta su, shine wacce aurenta ya mutu da kuma wacce mijinta ya mutu. Dukansu a yaren Hausa, kamar yadda muka faɗa a satin da ya gabata, ana ce musu zawarawa. Sannan muka ƙara da ta uku, muka ce ƙwarangwama suke cewa ko wani abu makamancin haka, budurwa bazawara, wacce ga ta budurwa ce amma ta kai shekarun da ita ma ta fi son a ganta kamar a bazawara.
Bazawara ba.
To, wa'incan biyun mun yi bayanin me yake kai su su zama zawarawan. Shine muka ce abin da yake kai su su zama zawarawan mutuwar aure ko kuma mutuwar miji, duka dai muka ce mutuwa ce. Kaga ko duk abin da sanadin samunsa yake zama mutuwa ne yana cike da hatsari, kamar yadda lahira take cike da hatsari. To shi ma haka rayuwar, har sai muka fara da kuma daga nan ina ne makomarsu. To ɗan baya da za mu dawo kaɗan shine ta ukun da muka ƙara, an ce ba mu bayanin ita kuma ya ake take zama yadda take zama ba. To a matsayinmu na musulmai za mu dinga sara muna duba bakin gatari. Akwai abin da yake ƙaddara ce ta rayuwa. Kowane ɗan adam akwai abin da Allah ya ƙadarto masa. To su ma mata ba su ƙetare daga kan wannan ƙaddarar ba. Tabbas akwai abubuwan da ƙaddara ce ta rayuwa take samun su har su kai su wuce 'yan mata, su wuce budurwoyi, ga su dai ba su yi aure ba, amma su ma suna ganin in an ce musu ko da kiransu kai ka ce ke 'yan mata, za ta ji nauyi. Ta san ta wuce 'yan mata duk da bata yi auren ba, amma ta zama uwan mata. To su ma daga cikin abin da yake kai su wannan turbar, tunda su ba su yi aure ba, balantana a ce mutuwar miji ko mutuwar mata. Daga cikin abin da yake kai su shine ita rayuwar 'ya mace lokacin da ta kai shekarun balaga ko shekarun aure tana da rayuwa mai haɗari, saboda tana zuwa mace tana kaiwa lokacin aure a daidai lokacin da take shiga puberty age. Shi yasa wasu ke cewa me yasa auren da ya fi daɗewa, me yasa da yaran da suke yadda da a zaɓa musu miji. Daga cikin amsoshin shine lokacin da aka zaɓa musu mijin ba su kai shekarun su yi zaɓi ba, suna ƙanana ne, ba su yi gogewar da suke ganin su sun isa su zaɓi miji ko su zaɓi abokin zama ba. To wannan sai yake wa iyayensu sauƙi gurin su zaɓa wa 'ya'yan nasu abokan zama kuma 'ya'yan su karɓa. Saboda akwai yanayin da idan mutum ya kai, ba haihuwarsa ba, ko me kai masa, ko me kai masa, Allah ne ya halicce shi, amma da ya turo annabi sai sa annabin ya dinga min wa'azi da menene bil hikmatu wal mau'izatil hasana, saboda a shekarun da yake Allah ya san yanayin da yake ciki. Yana ɗaya daga abin da ya fi ba da zaman auren. To abin da yake kai mace ita kuma ta zama budurwa bazawara shine akwai sabuba da yawa da suke hana macen ta yi aure. Daga cikin ko sabuban da suke hana macen ta yi aure akwai wayewa da muka samu ta zamani. Ya zama yanzu mafiya yawan mata suna yin karatu, suna yin karatun zamani. Shi kuma wannan karatu na zamani kafin a gama shi a mafi yawan lokaci yarinya ta kai shekarun da ƙwaƙwalwarta ta kai ta yi zaɓi. Ta saka sharuɗa da ƙa'idoji nawa take son aura. Ta saka, saboda haka kafin ta gama wannan karatun da ake ta da'awar 'yan mata su yi, Anti Lami, sai ya zama yarinya ta kai shekarun zaɓi, ta waye da tana ganin in za ta yi aure yanzu tana da ƙa'idojin da wanda za ta aura sai ya cika. Ba kamar wancan ƙarama da aka yi mata aure sannan ba ma ta san rayuwa Yauwa, a hannun mijin a haka ta taso, shi ta sani, shi ta saba da shi.
Bata san kanta ba.
To amma wa'annan da sunan karatu, duk da abu ne mai kyau, to yana ɗaya daga cikin factor da yake ɗago yarinya sai ta baro puberty age, sai ta fara shigowa kuma shekarun maturity. Ita sai ta fara gwadawa, wance ta yi aure ta samu matsala kala kaza, to ya zan yi ni ne avoiding? A'a, ni yanzu na yi karatu kala kaza, wane mijin ne in na aure shi ba za a yi min dariya ba? Wane mijin ne in na aure shi na nunawa ne? Wane mijin ne wanda idan in ya zo ba zan ce masa to ba zan ji kunyar in ce wane ne mijina ba? To wannan sai ya ba da dama ta fara zaɓi. Shi kuma wannan zaɓin yana ɗaya daga abin da yake taimakawa gurin mace ta kasa auruwa da wuri. Shi ma wannan ya daidai da tambayar da aka ce wai me ya saka local girls, irin yara waɗanda ba su waye ba, suka fi yin aure akan wayayyu. Local girls, waɗannan yaran da ba su waye ba, ba su da zaɓi sosai. Ba kin ga wata kawai so take ita zai ta yi aure, wata kuma kawai dai ta ji an ce za a yi mata aure. Su kuma waɗannan da suke wayayyu, ko 'ya'yan masu kuɗi ko 'ya'yan masu ƙarfi, suna da sharuɗa. In ka je akwai iyayen da in ka je neman auren ma za a tambaye ka me ka karanta, me level ɗin karatunka, in kasuwa kake, me jarinka, menene conditions sun are too much. Shi kuma wancan local girls kawai dai yana da rufin asiri, kasuwa yake zuwa fa, har yayi ɗan gidansa ɗan dinshi, shikenan. Kuma wallahi mutumin kirki da shi muke sallah biyar, shikenan criteria. Amma wannan ku ana tunanin me feature ɗinka, menene essentiality ɗinka. To nan abubuwan suna ɗaya daga cikin factor da yake mai da budurwa ta zama budurwa bazawara, wacce muka faɗa delay kenan na samun aure. A cikinsa akwai, mun faɗi biyu kenan, wayewa ta zamani da aka samu, wayannan social media da communication da kuma civilization da muka samu da wata al'umma, sai ya zama mata har sun kai wayewar da yanzu sun san suna ganin kamar gobansu tana hannunsu, dole su za su tsara ya za ta kasance. Sannan akwai higher education, karatu na gaba secondary, wanda duk wacce ta je gaba secondary alal aƙalla ta shekara 20. Yan shekara 20 kuma a zamanin nan da muke ciki na wayewa ta fi ƙarfin ta ebi kwashi kwaram. Ko kaya mahaifinta bai isa ya siyo mata na sallah ba in yana son zaman lafiya. In dai burge ta yake son sai dai bata.
Sai dai a bata kuɗin ta siyo.
Tana da samfur, tana da test, tana da zaɓin me za ta yi. Saboda ƙawaye, tasirin peer groups da kuma ilimin da ta samu. So da haka wannan zai ba ta damar da yawa za ta ga ta girmi wane da wane ba su a aurensa ba ce. To wannan yana taimaka sai ya ɗauke ki daga budurwa sai ya kai ki budurwa bazawara.
Lalle kam.
Kina nan kina zaɓin, kina zaɓin har waɗanda kike sa ran za ki zaɓa su kuma su ki wuce zaɓin su. Ya zama sai wani abokinmu, sunan mu ɗaya da shi tun wajen 2001 ko wani abu something there about. Muna ce mishi sunan mu iri ɗaya shi Abdulkadir.
Sunan ko maza? Oho to. Oh.
To muna ce mishi ya girmi mashin, mota ta girme shi.
Ta.
Shi ya ga yana ganin ba zai iya hawa babur ba.
Tsaka-tsaki.
Amma kuma bai sami ikon ya sayi mota ba saboda tasirin abokai.
Ikon ta sai mota.
Ya ƙare daga ƙarshe ko keke bai da shi.
Ayyo.
So saboda haka shi ita ma 'yan mata suna tsintar kansu a irin wannan rayuwar. Sai ya zamana duk lokacin da kike zaɓin, kina cikin zaɓi kin saka sharuɗa, har su kuma waɗanda ma ba su cika wannan sharuɗan ba ke kuma ki zo ki musu tsufa. Saboda bambancin mace da namiji shekaru. Namiji sai ya shekara 40 lafiya lau. Amma mace akwai age da su kansu mata za su aibata ɗan uwansu idan ya auro wance. Kai ko ina za ka kai wance? Sai kenan sai sunan ta ya tashi daga budurwa ya zama kisan boko in ta yi bokon. Ko kuma a wance ai nauyi ta yi. Sai a fara miki kina zaune sai ki ga sai ka ce wata sanuwa ana yi miki tayi, ana tattaya ki, wani ba ruwansa da ke, amma yana cewa wannan ai in ta sa'a sai ta sami mai aure dai, wannan ai sai dai babban mutum.
Sai dai babban mutum. Wannan matar manya ce.
To yana haka yana ɗaya daga ciki. Sannan daga ciki akwai gayu. Mafi yawan lokaci akwai wani abu da 'yan mata ba sa nazari a kansa da yake kai su su zama budurwa bazawara: kwalliya. Dole mace sai ta kiyaye a yanayin unguwar da take ciki. Society, social comment, maganganun jama'a bai kamata ya mugun tasiri a kanka ba, amma dole sai ka saka shi a cikin ƙwaƙwalwarka gurin yanke hukunci. Yanayin al'ummar da yake ciki, to yanayin sa kayan da zaki in kina so ki zauna lafiya.
Wannan duka bayan ƙaddarar Allah ne. Anti Lami, duk 'yar da yanzu ta taso a irin unguwanninmu ya zama ta zama cikakke 'yar gayen da za ta iya sa siket, ta saka kaza, ta saka kaza, kuma kullum fuskan nan ta ci uwar kuɗi. Ɗayan biyu ne. Idan 'yar gidan talaka ce, duk wanda zai zo aure tunaninsa wannan ina take samun kuɗin kwalliya, na san iyayenta ba su iya ba. Kin ga ya fara questioning ɗin character ɗinki, ya fara tuhumar ɗabi'unki. In 'yar gidan mai kuɗi ce, to wannan da ta saba wannan kwalliyar, ya zan iya aurenta? Yana ɗaya daga factor ɗin da yake kore manema na gaskiya. Zai zama wani ɗan gayu da ya san ba auren ki zai ba, zai iya zuwa ya taya ku ɓari. In 5,000 5,000 zai baki ko fin haka zai iya baki, tunda baya tanadin lefe. Wata ta zo ta gaya min, take ce min an kawo mata kuɗi za a aure ta, amma ta samu wani saurayi yanzu ya fi kashe mata kuɗi, ya fi ririta ta, ko azumi ta sai ya kashe 2,000, 3,000, 5,000 ya siyo mata kayan buɗe baki. Na ce shi wannan mai kashe miki kuɗin baya gini, baya lefe. Wancan kuma da zai aure ki yana gini, yana lefe, ne muku tanadi.
Yana tanadi.
Shi wannan kuɗin tanadin yake ɓararwa tun da ya ga ba auren ki zai ba.
Ba auren zai ba.
To saboda haka yana ɗaya daga abin da mafi yawan lokaci mata ya kamata su saka in consideration. In kika cika kwalliya kina yar talaka, question mark ne na character ɗinki. Ina kike samun kuɗin? Anya ba wasu mazan ne suke baki ba? In kika cika yi kina yar masu kuɗi, yar ƙarya ce ki, yar high life ce. Kowa da zai aure ki, ba wanda zai so ya aure ki ki dawo ƙasa. Ya san ba za ki ga mutuncinsa ba. Shi kuwa zai auna, zan iya affording sai mata atamfar 20,000, 15,000 kullum? Saboda haka dole shi yasa ma'aiki ya ce ko a shari'a ba a son tufafi na shura, irin wanda za ka saka da ka zo kai an hango ka yiwu ga ka can. Ba a son na saka na ƙarshen ƙasƙanci. Sannan daga abin da yake kai wa mace ta kai wannan, akwai family background. Akwai iyalan da suke ganin ba za su aura wani iyalin ba, duk da dai wannan ya fi yawa a shekarun baya. Saboda shekarun baya ne, yanzu ko sai kaga duk unguwar ma da baka tsammani ba za a ba da aure, sai ka je kaga ana ba kowa, musamman in kana da 'yan kuɗi. To wannan shi zai kai budurwa sai ta zama bazawara. Ita ce ta ukun da muka faɗa, muka ce akwai budurwa bazawara. Wa'annan sabuban suna ɗaya da kai budurwa bazawara, saboda mace, yadda na faɗa Anti Lami, shekarunta biyu ake raba su. Mutum 24 neman ta suke, saboda tana gane shekarunta.
Shekarun.
To akwai sanda za ta koma ƙwallon kwando, akwai sanda za ta koma ƙwallon gora, shekarunta sun tafi. Dukkan mace shekaru suna da tasiri a kanta. Shi ya saka mafiya yawan mutane, iyaye masu lissafi, Anti Lami, ba sa yadda karatu ko wani abu ya tsaida auren 'yarsu. Komai na duniya yana ba shi da lokaci sai aure a gun mace. Yanzu in kika so, Anti Lami, sai ki koma makaranta. Ba mai cewa don me kika dawo.
Ƙwarai.
Amma yanzu a ce mace ta kai shekara 55 ba ta yi aure ba, kin ga kowa ya san ta girma aure. Wanda kuma ya tunkari aurenta sai dai kuma sai dai ya nemi irin manya-manyan auduga kamar pad ya toshe kunnensa da su.
Sai ɗan shekara 70 ko 60 da wani Ya toshe kunnensa.
Saboda tun daga danginsa. So da haka wannan ita ce budurwa bazawara. Da mutuwar aure, mutuwar miji, yin nauyi a aure. Shi kuma yin nauyi a aure akwai sabuban da na zahiri ne, za ki iya kauce musu. Shiga ta ƙarya, yawan ƴar banzar kwalliya, yawan zaɓi da saka sharuɗa ga wacce za ki aura, yawan ɗaukan cewa sai nai kaza, sai nai kaza, yawan lura da family background ɗinki. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da ƙa'ida: idza atakum man tardawna dinahu wa khulquhu fazawwijuhu. Wanda kuka yadda da addininsa da ɗabi'arsa ya zo, ku ba shi aure. Idan kika cire ɗabi'a da addini kika ajiye su gefe, kika ɗauki wani economic status zaki zaɓen miji, kina cikin yi wallahi zaki ga kin kai shekara 30. Sai kuma ki ga kin dawo kin fara zaro incan sharuɗan da kika saka. Kina da eh to yanzu ba komai ma, ko ma bai boko bai zurfi ko ka shi kuma kina nan haka, shi ma kina koko ɗin, kina ganin kin isa, sai ma sai ki kai 35.
Ko me kaza. Wai, wai.
Sai ki gane wannan ɗin kuma ya girma.
Ya sosai.
Sannan akwai lokacin da ki ga familin da kike son shiga su kuma sun raina ki. So da haka dole mata mu lura da status ɗinmu. Yayi wahala a iya nazari da muka yi, mace ta taso a irin ƙasashen mu, Anti Lami, ta kai shekara 30 ba ta sami mai son aurenta na gaskiya ba. In kin hira da ita za ta ce wallahi na samu wane kamar ya mutu a kaina, kawai ni na ga ba sa'an aure na ba ne. Shi ne yake kai ta ta zama budurwa bazawara.
Saboda haka wannan shine duk wacce take son kaucewa zama budurwa bazawara, ga wa'annan matakan da su ɗauka. Akwai kuma wacce Allah yake ƙaddara mata don wata hikimarta. Wata za ki ga ba rashin kyau ba, ba rashin background ba, rashin komai ba, amma don wata hikima ta Allah ya ƙaddara mata jinkirin auren. Amma dai Allah yakan sa komai sababi mafi yawan lokaci, da sababan mu muke bin sababi, amma idan abin ya faru kuma sai mu shiga damuwa da walagigi, sai mu ɗau zargi har wasu su dinga ganin wai wane ne ya jefan kishiyar baban mu ce, wane ne da muka saba ya je min asiri. Malama, lan tusibana illa ma kataballahu lana, ba abin da zai same mu sai abin da Allah ya rubuta. Ki yawaita addu'o'i in kin riga kin zama budurwa bazawara, ki yawaita addu'o'i, ki gane kuma ki dinga bibiyar ɗabi'unki, ki gane wane gudunmawa kika bayar gurin zama. Akwai yarinyar da Anti Lami, mace ce uwarta ta same ta take ce mata, ke wance ki rage kwalliya. Ta ce ke ba 'yar kowa ba, amma kullum kin girmi ki saka atamfa ta dubu kaza ta dubu kaza, wace irin rayuwa kika ɗaukar wa kanki? Wani wa kike tunanin zai zo ya aure ki? Wanda kike tunanin zai iya yin wannan kashe wannan kuɗin da kike kashewa, shi kuma kin san shi ba layin ki ba ne, ba zai zo ba. Saboda haka sai zama da ƙarshe wannan sai ya tasiri, sai ya zama duk wanda ya zo auren ana samun matsaloli. Wata ma uwa ta zo ta samu Anti Lami, ta ce tana gayan wai matsalolin mijinta, sai take cewa wai daman tun kan ta aure shi ta yarda. Na ce to kin ga matsalar da kuke yi ku 'yan boko, har gani kuke ku kuka auri namiji, wayewar ku ta koyi har da zaɓi, har conception. Wata kan ta aure tana gaya wai wanda ya je neman aurenta in an auren nan ita 'ya'ya uku za ta haifa, kuma za a sami interval na shekara uku uku ko huɗu. Ya ce to yaushe kika leƙa Lauhin Mahfuz kika ga Allah zai baki ma haihuwar? Balantana har kika zaɓi uku zaki, kuma ke kike zamana ko ni nake zaman ki? Ƙarshen magana auren kenan. To wannan kenan. Idan mun koma makomar zawarawa, wancan satin shi ma mun ɗauka makomar zawarawa, muka ce wacce aurenta ya mutu har al'umma bayan shari'a duka sun yadda gidan mijinta shine gurin zamanta na farko. Amma wacce mijinta ya mutu kenan, wacce aurenta ya mutu kuma shari'a ta ce ta zauna a gidanta, amma al'ada da ɗabi'unmu sun ce ta fita daga gida. To da sai muka koma in suka fita daga gida, in muka fara ta wacce aurenta ya mutu. Wacce aurenta ya mutu za ta fita daga gida, ta fito daga gida, yanzu ina za ta tafi shine abu na farko da ake fara tunani. Wancan satin mun faɗa muka ce har an samu gogewar da yanzu Anti Lami wai da auren ya mutu sai a sai da kayan. Akwai wasu dillalai suna nan su kuma da auren ya mutu za su zo su sai kayan a tsaye, saboda in an tafi da su gidan babu lallai a sami inda za a ajiye su, kuma asara zai zama duk da siyan shi ma na asarar za a yi, a wulaƙance za a zo a siye shi, amma dai za su siya. To daga nan gurin sai rayuwarki sai kin zama bazawara. Wace kalar rayuwa wannan bazawarar take? Kafin mu samu matan da za su shigo, za mu faɗa from nazari, daga fuskan nazari, nazariyatan. To akwai in auren ya mutu, kina da sunanki anti, kan in faɗi wani misalin antin ai daidai da wata bazawarar ba zan faɗa ba. Da dai sunanki antuwanci. To daga sanda kika dawo gidanku muka faɗa, ya ƙannanki da komai da suke ce miki anti za su fara kaucewa kiran sunanki na gaba ɗaya. In kika lura za ki ga basa ma son abin da zai haɗa sai sun kira sunanki. Ko abu za a baki an fi son in kika juyo da fuskar ki gurin a ce to ga kayanki. Sannan na biyu, ‘ya'yanki. Idan aure da haihuwa a ƙasar Hausa, a nan ne ake yin faɗan gwaggo a ƙofa, faɗan banza, Anti Lami. Wai sai a zo garin faɗan ne gyaran ganga auzunawa. Wai aure ya mutu ta to da 'ya'yanta, wai tsabar taya ta fushi da faɗa sai a ce mayar da tsinannin 'ya'yan nan, mayar da tsinannin 'ya'yan nan, mayar mar da tsinannin 'ya'yansa.
Kuma inda mai ɗan wayo ta ji abin da aka ce.
To ke kuma kina uwa an ce 'ya'yanki tsinannin 'ya'ya. To sakamako na farko da bazawara ta fara karɓa kenan. Za ki ga yadda a fili danginki suke ƙyanƙyamin 'ya'yanki da sunan ƙaunarki. Bahaushe ya ce maso uwa. To amma wai yanzu babanki ce mahaifiya ko babanki mahaifi ko wanki uwa ɗaya uba ɗaya zai ce 'ya'yanki a mai da tsinannin 'ya'yan nan. Wani uba ya kalli 'yarsa ya ce shekarar ku nawa da yin auren ne? Sai ta faɗi shekaru. Ta ce ya ce da muka kai ki gidan miji ku nawa muka kai?
Ta ce ni kaɗai. Sai ya hau sama, saman bene, iya magana Eh, ai boss ne.
Shi kenan. Eh mana, to ke kaɗai na kai, ke kaɗai zaki ta ƙarasa mata Tashin hankali.
Uwarta ta ƙarasa mata bayanin. Wai ai yana gaya mata ne, yana gaya mata shi ba zai riƙe ɗan kowa a gidan shi ba. Kuma shi yana ganin wai mutunta ta yi, yana ganin kirki ya mata, yana ganin ƙauna ce zalla ya nuna mata. To amma ga mai hankali, Bahaushe da ya ce in maso uwa ya so 'ya'yanta, menene yake koyarwa? Menene Bahaushe yake nunawa? Yana nuna cewar ƙauna ce. To yana ɗaya daga baƙin cikin farko, Anty Lami, da bazawara ita ke fara fuskanta bayan ina ma za ta zauna, shine 'ya'yanta za su zama banzaye. Wani gidan za su karɓi 'ya'yan, amma 'ya'yan za su yi ƙasƙantacciyar rayuwa. Ba su isa a zuba musu abinci daidai da na 'yan.
Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah ya yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi, Ina Mafita. Sai dai kar a manta danna subscribe, sannan kuma a sake danna ƙararrawa don duk lokacin da shirin sabon shiri ya fito zai iso gare ku. Mun gode.